Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Jiya ban saka muku bidiyo ba, ina ba ku haƙuri saboda yanayin aiki ne yayi yawa, shi yasa ban saka ba. To, darasinmu ne zan nuna muku wata manhaja wadda za ta sauwaƙa maka amfani da wayarka ta Android. Shi wannan manhajar ba komai bace illa Assistive Touch. Wannan Assistive Touch ɗin, duk mutumin da yake amfani da iPhone ya san shi. To amma me akan Android, a cikin kan operating system ɗin Android babu wannan Assistive Touch ɗin, sai dai ka ɗauko wata manhaja a Play Store sannan ta zo ta yi maka amfani a maimakon bambanci da iPhone. iPhone kawai shiga za ka yi settings ka kunna Assistive Touch. To shi kuma a Android babu shi a cikin settings, sai dai ka je ka ɗauko wata manhaja daban. To wannan Assistive Touch ɗin, kamar yadda na faɗa muku, zai sauƙaƙa muku lamura na wajen ayyuka da waya. Masu iPhone ne kaɗai sun san wannan abun, amma masu Android yawanci ba su san shi ba saboda babu shi a cikin kan wayar su, sai an yi amfani da wata manhaja. To amma kafin na nuna muku wannan abun, da Allah ina roƙon alfarma, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Wannan subscribe da kuka ji ina ta cewa ku danna mun ba komai ba ne, ƙarfin gwiwa yake ƙara mun wajen na ji ina so ne muku sababbin bidiyo. Ku biyo mu ku sha kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce muku, duk mai amfani da wayar Android wannan application ɗin zai taimaka masa wajen sauwaƙa amfani da wayarsa. To yanzu ya za mu yi mu samu wannan application ɗin? Sai mu zo sai mu shiga cikin Play Store, Google Play Store, sai mu zo nan gurin. Yanzu bari mu ɗauko application ɗin sai ku gani in nuna muku amfanin shi. Sai mu ɗauko Assistive, gashi na Assistive Touch, kun gani wannan gurin, bari rubuta Assistive, gani, Touch, kun gani, sai ka danna searching. Kana danna searching, kun gan shi nan a sama, gashi nan Assistive Touch for Android. Sai mu danna akai. Mun danna akai. Yanzu ni na riga na yi installing ɗinsa, so ba sai na sake installing ba. Idan ka duba rating ɗinsa, mutum miliyan 1 sun yi rating ɗinsa. Kun ga ko application ne mai kyau. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama zai yi amfani da application ɗin. Sannan mutum miliyan 50 abin da ya sama sun yi download wannan application ɗin. To ni yanzu me zan yi? Sai yanzu sai in danna open. Ina danna open, gashi nan, kun ga application ɗin ya fara buɗewa. Kun ga yana buɗe haka, yana so ka bashi permission, sai ka zo nan gurin sai ka kunna. Kana kunna, sai ka dawo baya haka. Zai ƙara tambayar ka draw over other apps, sai ka zo sai shi ma sai ka danna haka ka kunna. Kana kunna, sai ka dawo baya. Kana dawowa zai fara yi. To nan talla zai nuna maka, sai ka bari ya gama. Daga nan gurin zaka kulle tallan. Kun gani haka, sai ka danna haka. Kana dannawa sai ka ce "I know" kawai misali. Kun gani, sai ka ce misali, sai ka danna cancel. Kana danna za ka ga nan gurin a kashe kamar yadda kuke gani a haka. Sorry, talla, bari wannan talla ya ɗauke, sai mu kulle. Za ku gan shi a haka, sai ka zo nan gurin sai ka kunna. Kana kunna, kun ga gashi nan ya fito a nan gurin. Yanzu bari in nuna muku shi. Kun ga haka, kun ga gashi nan Assistive Touch ɗin, kun gan shi nan, gashi nan ya fito. Shi mai amfani Assistive Touch ɗin nan, duk wanda suke amfani da iPhone sun san shi. Yanzu misali, ko wani ɓangare na wayar ka baya amfani, ko kuma ka gaji wajen dannawa, kamar misali wasu wayoyin suna da madannai haka, ko kuma kamar dai na faɗa wani ɓangare na wayar ka baya yi, to wannan shi dai zai sauwaƙa maka ma wajen neman application. Zai idan kana neman Bluetooth ko wani abu, wannan cikin sauƙi zaka nema. Kawai sai ka zo misali ka danna, misali ka shiga cikin nan haka settings. Kana shiga cikin settings, sai kake so ka dawo baya. Kun ga mutane suna danna su dawo baya, to amma da ka danna Assistive Touch din, ka danna home haka, zai dawo da kai baya. Kun gani, duk abin da kake yi Assistive Touch yana duk seta setan kan wayar ka zaka gani da akwai abubuwa a ciki. Yanzu bari ƙara danna a ciki. Kun gani, idan wayar ka da key, da ka danna shi zaka kulle shi, kulle shi. Idan nan da home, ga sauran seta seta ma a cikin sa da za ku gani. Idan wifi zaka kunna, gashi nan zaka zo nan gurin ka danna. Idan Bluetooth ne zaka danna, idan lock rotation ne, gashi nan, location da dai sauransu, ga volume, speaker, ga normal, ga su a fitila ta haske, idan zaka kunna duk zaka danna a nan gurin. To idan duk abin da zaka yi, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan yana rarrage maka kamar shortcut ne na shiga wasu gurare a wayarka. Misali kana amfani da waya, sai ka danna home, sai ya dawo da kai kan nan gurin.
Duk mai amfani dai da wayar Android, wannan abin zai taimaka masa wajen shiga wasu gurare akan wayarsa cikin sauƙi. Yanzu bari ku gani kamar haka. Kun gani, duka ga dai abubuwa da suke ciki. Idan kai haka kai gefe, kun gani, za ka iya shiga wasu application ɗin cikin sauƙi ta cikin nan gurin haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma da akwai sauran seta-seta. Wannan abin yana ɗan sauwaƙa maka wajen neman wasu abubuwa akan wayarka.
Yanzu da kulle waya da su waye waye duk zaka iya yi amfani ta nan gurin, da kunna fitila, torchlight da waye sauransu dai haka. To wannan taimaka maka zai wajen rage maka saurin yin abubuwa. Idan kana so zaka shiga kyamara ko ka nemi kyamara, da ka zo ka danna akan nan gurin, irin ka nemi kyamara ba gani ba, da ka danna a nan gurin za ta buɗe maka, za ta kunna ma fitila, za ta kunna ma misali sound na kan wayarka da dai sauransu dai, saita saita da yawa akan nan gurin. Wannan kamar hanya ce ta rage wasu hanyoyi masu wahala a cikin wayar Android.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.